أحسن خلق الله خلقا وخلقة، وأنفعهم للناس عند النوائب، وأجود خلق الله صدرا ونائلا، وأبسطهم كفا على كل طالب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmi masu kallonmu da ma waɗanda ba musulmi ba, wanda suke kallon wannan tasha a wannan lokaci, a wannan shiri namu mai albarka na Domin Lafiyar Ku, muna muku barka da wannan lokaci, kuma ina muku watakila barka da dawowa da Allah Ta'ala ya ba mu iko muka dawo a gabatar da wannan shiri na lafiya wanda za mu yi shi kai tsaye a watakila fara daga yau. Kamar yadda aka yi ta gani, ita wannan tasha mai albarka sun yi ta nuna cewa an samu ɗan uzuri, za a zo a zauna a ɗan tattauna akan harkokin lafiya. A to wannan shiri da muke gabatarwa yau shiri ne na kai tsaye wanda watakila idan muka ɗan yi tafiya kaɗan za a buɗe hanyoyin waya, mutane za su buga su yi tambayoyinsu. Amma kamun sannan watakila saboda jama'a suna da labari za a zo, akwai tambayoyi da yawa waɗanda mutane suka riga suka aiko, za mu fara yin su. Sannan watakila muna cikin yin aka samu wanda zai bugo waya, watakila sai mu dakata a ɗauki wayar wanda suka bugo kai tsaye ɗin kamar yadda muka ce. To kamar yadda nace da farko, ina muku barka da zuwa wannan shiri, kuma kai tsaye za mu tafi ba tare ɓata lokaci ba tunda muna tambayoyi birjik. Za mu fara da tambayar Maman Muhammad daga ƙasar Misra. Ta ce, "Assalamu alaikum, don Allah ina son dakta ya min bayani akan alluran da mata ke ɗauka ta hana ɗaukan ciki, don in ta ɗauki alluran ita sai ta ji ba ta, sai ta riƙa cin abinci ba ta ƙoshi, kuma in bata ci abinci ba ba zaman lafiya." Daga Maman Muhammad daga ƙasar Misra. To Maman Muhammad, ita wannan allura da ake yin ta ta ƙayyade iyali, watakila allurori da ake haɗa su da sinadarin waɗansu ƙwayoyin halittu da ake kiransu hormones, hormonal contraceptive ake wato yin allurar su, saboda ita halittar ya mace wato wata irin halitta ce da Allah Ta'ala ya halitta. Kawai yarinya ta fara girma da ta zo shekaru watakila da suka wuce 10, wata ma bata kai 10 ba, bata karasa kaɗan ba, sai a ga waɗansu canji a jikinta waɗanda za su zama sanadiyan su yi manuniya cewa zai iya yiwuwa ta ɗauki ciki, zai iya yiwuwa ta haihu watakila. To saboda haka waɗannan abubuwan da suke faruwa shine a kowanne wata dama ita mace a halittarta Allah ya halitta ta da ƙwayoyin halittan mutum sama da miliyoyi a jikinta. To idan aka samu a cikin wata guda, shi ita mahaifarta za ta riƙa shiri na karɓan yaro, wanda watakila in aka samu saduwa tsakanin mace da namiji, yaro zai zo a mahaifa ya zama an fara halittarsa. Idan wata ya wuce ba a samu halitta ba, shine sai wannan shirin da aka yi a cikin mahaifa, sai wannan shimfiɗar da aka yi ma yaro sai ta fara ɓaɓɓallewa tana fita, shine take fita a kaman jini. Shine al'ada Hausa ake ce mashi ana wanki. Watakila ina ganin mutane da yawa sun san cewa mata idan suna al'ada sukan ce ana kiransa wanki. To su waɗannan allurori suna nasaba da canza wannan yanayin. Shi yasa waɗansu mata idan suna alluran za a ga cewa ba sa samun yin al'ada ma akan yadda ya dace kamar yadda suka saba. Waɗansu kuma al'adan takan tsinke, ta yi ta zubar da jini har da sauransu, har a zo a ce ai ya kamata watakila a koma gun likita a tambaya. Abu mafi fa'ida dai shine ba na jin waɗannan allurori da ake yi suna da alaƙa da ƙara yawan cin abinci watakila ko kuma hana cin abinci. Abin da muka sani a likitanci shine waɗannan allurori suna da waɗansu matsaloli, kamar mu watakila a ɓangaren da muke dubawa na ciwon zuciya watakila da su hawan jini da kamar su shan inna da sauransu. Akan yi tambaya idan mace tana ɗaukan waɗannan allurai ko kuma ƙwayoyin magani, zai iya yiwuwa ya zama sanadiyar a samu matsala wadda take da alaƙa da ko ciwon zuciya ɗin ko shi shan inna da sauransu. To shi yasa ma akan ba da shawara duk matar da take son a je a da iyali, ita da mai gidanta su je su samu likita a baje musu Duk hanyoyin da ake bi na ƙayyade iyalin nan ba dole sai allura ba. Su zaɓi wanda ya yi musu daidai, watakila wanda suke ganin hankalinsu ya kwanta da shi, sannan su fahimci yaya yake aiki, wanne irin matsaloli zai iya zuwa da su, watakila idan hankali ya kwanta da su sai a yi. A to ina ganin watakila a taƙaice wannan shine. To shi yawan cin abinci kuma mutum ya riƙa cin abinci baya ƙoshi. A ilimin likita akwai abubuwa da yawa wanda za su sa mutum ya je yana yawan cin abinci gaskiya. Na farko watakila shine misali kamar mutumin da yake ɗauke da ciwon siga. Ɗaya daga cikin alamun ciwon siga mutum ya je yana ta cin abinci baya ƙoshi, ya tafi tsari, ya ta ramewa. Amma ke bana jin naki yana da alaƙa da wannan. Akwai wani abu kuma da yakan sa mutum ya riƙa cin abinci ya ta ci ba ƙoshi ɗin, kamar yadda kika ce in ba ci ba kuma ba kwanciyar hankali ɗin, shine idan mutum yana tare da waɗansu tsutsotsi da suke a cikin ciki, wanda suke watakila su ma abincin nan suke nema, don shine da a Hausa ake kiransu macijin ciki. Ina ganin watakila za mu iya tunano watakila wani yanayi wanda ya sa wani ya je asibiti aka bashi maganin macijin cikin ko tsutsan cikin, ya je ban ɗaki ya fidda su manya-manya har ma su ba da tsoro, don waɗansu kamar macijin suke sosai babba haka da sauransu. To waɗansu ma an suka zo a cikin hanji suke kwanciya, abincin da ka ci da shi za su ci da sauransu. To shi ma wannan yana sa yawan yunwa da sauransu. To kuma ta ina ake samun su wannan macijin ciki, wanda ba dai ɗaukan macijin za a haɗiya ba kamar yadda watakila wani zai yi tunani. Su wayannan ƙwayoyin da ake kiransu kamar tsutsotsin ciki, worms ake kiransu, yawancinsu akan ci su ne a ganyaye haka da 'ya'yan itatuwa waɗanda watakila ake yin su a lambu da sauransu. Su wanda yake ɗauke da ƙwayan cutan yana fidda ƙwayoyinsu ne ƙanana wanda sai an samu dubin likita ma za a iya ganin su a cikin bayan gida. To kuma watakila yanayin yanda ake yin abubuwanmu na lambu, ina ganin watakila da kuma ɗabi'armu a ƙasashenmu na zuwa a yi bayan gida ko ina, ruwa ya zo na sama ya wanka ya je kai shi inda ake yin ruwa da sauransu, a zo a kai shi dam a tare, a zo a yi processing. To duk abin da za a yi ma ruwa wanda yake dam, a ce an gyara shi, an sa chlorine, duk abin da aka yi waɗannan ƙwayoyin cutar suna wucewa. To ballantane ma idan aka je inda ake yin waɗannan 'ya'yan lambun, yawanci da ruwan kwata da ruwan inda mutane suke bayan gida kawai za ga ana ɗiba ana tabar ruwan. To dole wannan ƙwayoyin halitta za su makale. Idan mutum ya zo kuma komai wankewa da aka yi, wani na nan ya makale a jiki, watakila sai a ci sai a ga akwai. To shi yasa ake ta campaign, ana ta gaya mutane a daure akalla sau ɗaya a shekara, kowa a cikin iyali duka, duk gida, tun daga kan mai gida har zuwa masu gadi, kowa a bashi maganin tsutsar ciki ɗin nan. To shi ma ɗaya daga cikin dalilan da yasa kenan mutum ya riƙa cin abinci ba ƙaƙƙautawa. So ina ga maman Muhammad ya kamata watakila a yi ƙoƙari a sha maganin tsutsan cikin nan, in watakila ina ganin shi ɗin ne zai yiwu haka. Sannan kuma shi maganin allura, shawarar da zan baki a nan shine kamar yadda na muke bayani dai cewa ba dole a ce ita bace, amma yana da kyau a je a samu likita wajen da ake awon ciki a yi musu bayani, sannan su yi maki bayanin zai gamsar da ke. Kuma in so samu ne a tafi tare da mai gida, saboda bayanin zai fi fa'ida, ba wai ki tafi keke kaɗai ba. To ina ganin watakila mun gama na maman Muhammad. Sai na biyu, tambayan da ta fito daga wannan ban ga sunan shi ba dai, to amma dai ina ganin watakila bari in karanta tambayar. Assalamu alaikum, muna ma dakta maraba da dawowa. Ta ce ita tana da ciki wata 8 kuma tana da alsa. Wata rana sai ta dinga jin ciwon ciki har ya kai ta ga amai da tsakar dare. To wai za ta iya shan maganin ulcer kawai ko kuwa sai ta je wajen likita? To ita wannan bata sa sunanta ba, amma dai kamar yadda ta yi bayani, tana da ciki ne wata 8 kuma tana jin ciwon ciki da daddare har ya kai ta ta yi amai, kuma tana da ulcer. To ban san menene take nufi da tana da ulcer ba. Shi ulcer a bayanin likita duk ciwon da zai ɗaya fata shi ake kira da ulcer. Fatan nan a waje take, a fatar waje, a cikin baki ne ulcer ɗin take, a cikin makogoro ne, a cikin hanji ne, duk inda wannan ɗan tantanin da yake rufe da watakila halitta ya samu ya fere ko ya ɗan balle, to ana shine ake kiransa ulcer. Ulcer da mutane suka fi sani ita ce ulcer da ake cewa a cikin timbi ta ciki kenan, stomach cancer, ulcer kenan ake kiranta. To gaskiya fi sabilillahi yawancin mutanen da suke cewa wai suna da ulcer ba ulcer suke da ita ba.
Hasali ma dai ina ganin ita ulcer, inda gaske ulcer ɗin ce, aka ba mutum maganin ulcer, idan ya sha sati ɗaya, sati 2, in dai ulcer ce ya kamata ta warke. Idan ko bata warke ba, to ina ganin ba ulcer ba ce. Jawabi mafi ala nan gurin shine yawanci al'adanmu a ƙasar Hausa, ba ma ƙasar Hausa ba, al'adanmu ta ɗan adam shine yawancin mutane suna cin abinci ne kawai sau ɗaya, sau biyu, sau uku, saboda kawai agogo ya nuna lokacin cin abinci ya yi. To wanda yake kawo matsala shine na can dare. Wani zai zo a yi ta aiki da rana, a kasa zama a yi komai, sai dare ya yi za a kwanta, kuma sai a loda abinci akan tebur, wannan da wancan da wancan da wancan, da mai maiko da mara maiko da nama da komai, sai mutum ya ci, wani ma ya dora da fura ko wani abin nan, ko a sha shayi da madara, sai kuma a kwanta. Ana gamawa sai a kwanta a ci gaba da bacci. To abin da yake faruwa a nan gurin shine idan mutum ya ci abinci mai nauyi ya kwanta, mai maiko ko mara maiko, ya kwanta bacci, abincin nan yanda shi ma jikinsa ya saki ko ina yake bacci, abincin nan shi ma taruwa zai a timbi ya ki tafiya ko ina. To kuma idan abinci ya taru a cikin timbi, abin da zai faru shine zai fara riɓewa a tumbi, wanda shi tumbin ɗan adam ba muhalli ne na abinci ya ruɓe a gurin ba. Idan abinci ya ruɓe a tumbin ɗan adam, zai zama na cewa hanji ba zai karɓe shi ba, sai dai watakila ya dawo ko a amai, saboda can ya ƙi. Dama abin da yake faruwa, hancin yana ɗan murɗawa, yana yunkurawa, yana tura abinci ƙasa, ya shiga ƙaramin hanji, ya tafi babban hanji, har ya je ana kwasan wanda za a amfani da shi, wanda kuma ya zama datti a fidda shi a bayan gida da sauransu. To idan ya zama na cewa hanji ya iya karɓa, sai a sa reverse gear kenan, sai ya dawo. In ya dawo, abin da zai shi ne zai dawo ta makogwaro, sai a yi amai. Ina ganin ita ma watakila dalilin da yake sa ta amai kenan, amma akwai wani dalilin za mu bayani a nata. To idan ya taho a cikin timbi, already akwai acid wanda shi abincin ana mixing a kashe ƙwayoyin cutar da watakila a cikin abinci suka wuce girki aka shigar da su cikin ciki. To wannan acid din shi kuma a cikin timbi na ba wani illa da zai yi saboda muhallinsa ne, kuma anan ake fidda shi. To amma idan ya dawo, zai dawo makogoro. Shi tantanin da ya rufe cikin layin makogoro ba shi da watakila wannan kariya da timbi yake da shi. Saboda haka sai ya fara ɗaye ta, saboda acid inda aka sa ruwan acid ɗayewa zai yi. To shi yasa sai mutum ya fara samun matsala a ƙirji, ya riƙa jin zafi, in ya ɗan sha ruwa watakila ya ga abin ya yi sauƙi da sauransu. To wannan sau da yawa akan ce ulcer ne, ba ulcer ba ne. Da turancin likita ana kiransa reflux, gastroesophageal reflux disease. Shi wannan ciwo shine yawanci yake umul aba'isin mutane su ce suna da ulcer, ai ta shan magani ya ki warkewa. Me yasa ba zai warke ba? Saboda ɗabi'ar da ake yi ta ƙin daina cin abinci a kwanta da daddare, wannan ba a ɗauke ta ita ce problem ɗin ba. Amma ainihin matsalar ummul aba'isin shine a loda abinci da daddare a kwanta a ci gaba da bacci. Idan da mutum zai tashi ya ƙi cin komai da daddare ɗin nan, ko da yana jin yunwa, zai dan sha ruwa ko ya dan samu dan wani kayan itace dan kaɗan, yanka ɗaya biyu mara mai ya ci, to lafiya lau zai tashi. Dalilin da yasa kenan idan watan azumi ya tsaya, sau da yawa za ga mutane da yawa suna ta magwas, ana ta zawo, ciki ya ki daɗi, saboda da an tashi daga asuba kowa na tsoro, a gobe da tsawo, da tun da safe har dare kamun a sha ruwa, sai mutum ya sa malmalan tuwo a gaba ya ta lodawa, wani ya soya kwai, a soya wannan da asuba a ci a ci, wani ma ko sallah asuba ba zai je ba. Ana gaba ci kawai sai a kwanta sai bacci. Ana tashi da safe ciki ya kumbura, watakila sai zawo, sai amai, sai magwas, ba daɗi. Azumin haka mutum zai yi ni ya kwamace inda ma ɗore da ya ma da tafi mishi. To wannan shine dalilin da yake kawo irin wannan matsala wanda nake ga ita wannan matar ta yi complain a kai. To sai abu watakila wanda yake da alaka da ita yanayinta. Idan mace tana ɗauke da ciki, abin da yake faruwa shine shi kansa hanji da su tumbi ɗin takura suke yi, saboda yaro ya girma, ya hauro sama, ya yunkuro, ya turo tumbi da su hanji ɗin. So duk abin da za ta ci zai zama na cewa bai sakata ya wala a ciki ba, so zai riƙa ƙoƙarin ya riƙa kamar zai dawo ɗin da sauransu. So wannan shi ma zai iya yiwuwa matsala ne a gare ta. Kuma ban sani ba ko haihuwarta na farko ne wannan ko kuma ta taɓa yin ciki a da. In ta taɓa yin ciki a da, sai ta comparing, duk sanda ta samu ciki ya kai wata 7, 8, 9, to sai ta haɗa da haƙuri, saboda shi ainihin tumbin a takure yake, saboda yaro ya yi girma, ana jiran a haife shi ne, sai komai ya ɗan sarara. Idan kuma ba ta taɓa haihuwa ba, sai ta tambayi waɗanda suka haihu da yawa, za su gaya mata wannan ba abin da za ta damu kanta ba ne. Amma zai yi wahala a ce tana da ulcer Shekara da shekaru, kamar yadda ta yi maganin cewa dama tana da ulcer. Ulcer ba abu ne na al'ada da ake da shi wanda za a zauna da shi ko da yaushe ba. A'a, ulcer ciwo ne wanda in aka sha magani ya kamata ya warke. Idan ya iya warke, sai a nemi dalili. To idan kuma aka ci gaba da wannan ɗabi'un, sai ya zama chronic, ya zo ya warke da tabo. Idan kuma aka ce an samu tabo a kowane ɓangare na jiki, shi tabo dama ba kaman fata ba ne yanda za a jata abin nan, tabo zai yi ƙarfi da sauransu. Shine za ka ji ana cewa ai ya lalace, sai an je an yi operation, an yi surgery da sauransu. To Allah shi kiyaye, Allah shi kyauta kada je can gurin. Sai tambaya ta uku. Tambaya ta uku, wannan yana cewa, "Dakta, menene yake kawo mutum na bacci?" To akwai tambaya? Ok, kamar akwai wani akan waya. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, dakta, ni dai tambaya ta nima akan ulcer ne.
To ranki ya daɗe.
Ni dai ulcer ta, ƙirji na zan ji yana ciwo. Kuma da na ji yunwa ko kaɗan ce, sai in dinga karkarwa. To shi ne nake son ƙarin bayani a gurin dakta.
Sunanki Maryam daga Najeriya ko?
Eh, Maryam daga Najeriya, Katsina State.
To ranki ya daɗe. Wato idan kika ci abinci, in baki ci abinci ba, sai ki ji jikinki yana karkarwa.
Sai in dinga karkarwa ba.
To wannan ai ba ulcer ba ne, Hajiya Maryam.
Kuma ya dinga ciwo, sai na danne shi. To a
A asibiti. To layin Maryam ya katse, amma bayanin da ta yi a taƙaice shine ta ce ita ma ulcer ne take fama da shi, kuma idan bata ci abinci ba kirjinta zai ta jiki yana karkarwa, sai ta danne ƙirji a asibiti sai aka ce mata ai wannan ulcer ne. Ba na kyautata zaton wannan ulcer ne. Abin da ita watakila Maryam din take fama da shi, ina ganin ba shi ba zai rasa nasaba da abin da muka riga muka yi bayani ba, amma zai iya yiwuwa watakila ba ta zauna ta ci abincin da zai gamsar da ita, shine yake kawo wannan. Na biyu, zai iya yiwuwa Malama Maryam ita ba tana fama da tsutsan ciki, wanda ya kamata ta je asibiti a bata maganin tsutsan ciki, ana kiransa worms da turancin likita, a ta sha. Sannan idan ya ci gaba, akwai abubuwan da suke sa yunwa ta sa jiki ya yi karkarwa. Ɗaya daga cikinsu shine ciwon siga. Ciwon siga shi ma idan mutum yana shan maganin ciwon siga ya zo ya sha shi ya yi oba, ko kuma watakila ya bari an ce mishi in ya rage cin abinci ma ciwon siga zai ragu, ya zo ya rage cin abincin ya kai inda watakila ya je malejin raguwa, to shi ma zai iya sa jikin shi ya karkarwa. So ina ganin watakila tambayoyin Maryam kenan, ina fata ta gamsu. To sai mu je tambaya na gaba wanda aka riga aka aiko mana tun kamun fara wannan shiri. Nan na fara karanta kafin Maryam ta waya. Ta ce shi wannan ya ce, "Dakta, me yake kawo mutum yana bacci sai ya dinga ji kamar akwai wani akan layi?" To akwai wani akan waya, wane ne? Hadiza daga Saudiya?
Eh.
To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A dokta, an wuni lafiya?
Lahiya lau.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
To madalla.
Eh, tambayan ki.
Eh, wato wallahi dokta, ni ma ulcer ce dai.
To yau ranar ulcer ne kenan.
Eh. Wato ni dai dama na daɗe da ita ulcer ma dai, to ita ce ba sani ba. Dan ta fi shekara 20.
To shekarar ki nawa gaba ɗaya? Na'am?
Na fi 30.
Ke yanzu kin kai 39 kenan da rabi.
Eh to. To shi dai kirjina ne sai dinga min zafi hakan nan wani lokacin. To sai in na je dokta sai a bani magani, kuma a bani wannan fawon ɗin nan mai.
Amma kin ji bayanin da muka yi, kina cin abinci da daddare ki kwanta ko?
A bar ni wani lokacin ma ban na ci, saboda ina tsoro idan na ci, in na farka sai in ji abincin kamar ya ture min guri in ta faman gyatsa.
Kina cin maiƙo da su yogurt da fura?
Gaskiya ban cika ma sha ba, ina cin da haka eh yogurt ɗin sai ma kuma sai zan kwanta ba haka.
Soyayyen abinci. Soyayyen abinci fa?
Wallahi to duk dai in ba dai kamar ido na biyu ba, in dai da daddare ne saboda iya damuna in na tashi ban na ci.
To har yanzu kuma ta ƙi ta warke?
Ta ƙi ta warke. Za ka zance da nake maka, gefen ƙasan ciki na haka. Hannun hagu a kumbure yake, ciwon kuma take min. Kuma na je an min awon cikin, an min komai, sai dai su ɗora ni a magani, in ya sauƙi haka ya tashi, in ya sauƙi haka ya tashi, haka yake min. Kuma yanzu kaga yaji wannan dokta, ban na cin yaji.
To shikenan, to bari za a yi miki bayani in Allah ya so.
Yawa, to shi kenan, to na gode.
Masha Allah. To Malama Hadiza, To madalla. To bari kafin mu amsa malama tambayar Malama Hadiza wannan, mu ƙara tunda mun fara karanta shi, me yake kawo mutum yana bacci ya dinga jin kaman yana tunani, idan ya tashi da safe kuma sai ya ji bacci bai ishe shi ba? To za mu amsa wannan. Akwai wani akan layi. Hello, hello? Na'am, ya katse. Hello, ya katse. To ba layin ya katse, sai a ƙara gwadawa. To wannan abin da yake faruwa shine idan mutum yana kwance yana bacci, ya ji yana sanar da yanayin inda yake kwance, misali kamar yana tunani, to wannan ba bacci yake ba. Shine watakila malaman fiƙiyu suka rarraba mana bacci, suka yi maganan bacci dogo, watakila wanda bai da nauyi, dogo mai nauyi, gajere mara nauyi, gajere mai nauyi da sauransu. To idan mutum ya zo bacci ya zama na cewa baccinsa bai yi nauyi ba, bai shiga can ainihin canjin giyan bacci gaba ɗaya ba, to komai tsawon baccinsa ba zai huta ba. To ina ganin kama akwai wani a waya. Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama Umaira daga Saudiya.
To Umma Umaira, sannu da zuwa. Me tambayan ki?
Sannan ka da zuwa.
Na'am.
Eh, dama ni ina yawan cin abinci ne haka, amma kuma ba na kiba, kuma shi a ƙarƙashin ƙasan mara ta haka kuma ina jin yawan motsi haka, kuma na je asibiti sun ce mun ba ciki bane gani, babu komai. Na riƙa koma suka riƙa ce mun babu komai, wai wannan ne da ni, iska ce da ni. Kuma sun bani magani na sha, na sha, kuma ni ban ji abin yayi abin nan ba.
Haihuwanki nawa?
Aihuwa ta uku.
Na ƙarshe yaushe kika haifa?
Na?
Na ƙarshe ɗan
Gaskiya na fi shekara da aihuwa.
Shekara ɗaya?
Na fi shekara, eh, ya fi shekara ma da aihuwa.
To shikenan. Za a baki, za a miki bayanin Allah ya so. Na'am. Na'am. So tambayoyi biyu kenan, na Hadiza da na Mama Umaira. Bari in maza in gama wannan shi bacci. Na'am. Hello? Okay.
Hello?
Na'am. Na'am. Wa ke magana?
Fatima ke magana daga Najeriya.
To Malama Fatima, me tambayan ki?
Eh, tambaya na mana, ina ɗauke ne da juna biyu kusan wata, ya dai fi wata 5 yanzu.
Na'am.
To amma ko da na je asibiti kwanaki akan fara awo, sai aka mun gwaji akan HBS, HBSS.
HBS.
S, hepatitis.
Hepatitis, yau wato hepatitis, ina jinki.
Yawa, da aka gwada sai aka ce positive.
To.
To amma kuma a take wasu sai a ce wai ba zan sha komai ba, sai dai in ci gaba da shan glucose da su rake da sauran abubuwa dai. To amma kuma shi wani likita kuma sai ya ban Livolin wai in sha, ba tare da duba ko abin ya yi tsanani, kawai dai an gwada ne positive ya nuna kawai.
Ke akwai ciwo a jikinki ko baki da wani ciwo?
Ba, eh, to ina da matsalan infection. Don saboda ƙasan mara na kan yi ciwo, kuma ina samun irin whitish discharge ɗin nan.
To ba komai. Ba komai. Amma wannan duk ba hujja bane da suka ce karki ci komai sai rake, duk ba hujja bane. Ina ganin ba daidai bane, ba su yi daidai ba. Za a yi miki bayani.
Shikenan.
Eh, za a miki bayani.
Malam ya batun abokin zamana.
Na'am.
Batun abokin zamana, babu matsala, za mu iya zamantakewa ba matsala?
Eh, ina kaman ke kika aiko tambaya dama har an buga ta a nan. So za a yi bayanin wannan shi ma.
To shi kenan, na gode.
Insha Allah, eh, za a yi bayani. Akwai tambaya irin wannan cewa in akwai ya za a zauna da abokin zama, eh, akwai bayanin a nan, za a yi bayani insha Allah. Ko da ba yau ba kuma, eh, ko da ba yau ba insha Allah za a yi, tunda muna nan har wajen kwana 5 ko 6.
To Allah ya saka da
Amin, insha Allah. Insha Allah, to masha Allah, to masalam. Na'am, so Malama Maryam daga Najeriya ta yi tambaya. Yanzu tambayar da muke da shi na Maryam, ita ma dai ulcer ne. Sannan akwai na Hadiza daga Saudiya, ta ce ita ulcer ta shekara 20 da sauransu. Sai Ummu Humaira ta ce ita ma tana cin abinci kuma watakila ta je aka ce ba ciki ba ne da sauransu. To a gurguje, na Malama Hadiza, kamar yadda ne magana, ba zai yiwu a ce mutum yana da ulcer shekara 20 watakila a rasa yadda za a yi da ita ba. Ni ina ganin ko dai an samu kuskuren gane menene matsalar nan watakila, ko kuma idan ma ulcer ce an yi wasa da ita, an barta ta riga ta zama tabo da sauransu. To amma bana jin a haka din ne. Ni na ganin watakila shawarar da zan baki, a je a samu likita a zauna da shi. Shi aikin likita Ba da test ake aikin likita ba. Aikin likita za a zauna a gaya ma likita tarihin yadda ciwo yake. Idan aka faɗa, likita zai tambayoyi, kina jin kaza, ya aka kaza, ya aka kaza. In ya gama zai duba. Idan bai tabbatar ya gamsu da abin da ke tunanin yana damun ki ba, sai a ce to a je a yi test kaza, a yi test kaza. Wanda kamun a yi test ɗin, likita ya kamata ya san watakila yana tsammanin ga irin abin da zai samu. Idan ya zama an yi test, duk da haka likita bai zama ya gamsu ba bayan test, to ina ga watakila sai ya tura a tafi gurin wani likita wanda ya fi shi kwarewa. Ba laifi ba ne. Ina ga abin da yake ba mutane wahala a yanayin harkar lafiya yanzu shine mutum ya zo shi abu ya san ya fi karfinsa, sai ya daddage ya ta karkare, ya ce shi dole kawai ai zai ta rubuta magani. Kuma yawanci su multivite da sauransu ake rubuta wanda ba fa'ida ba ne. Ni na ganin watakila abin da ya dace ita Malama Hadiza daga Saudiya a yi kenan. Ina ganin watakila. Sai Ummu Humaira daga Saudiya, ita ma ce tana cin abinci da yawa kuma ta haihu sau uku, tana jin kamar tana da ciki, an yi test an ce ba ciki ba ne. To a in shawarar da zan bada again, shi ma dai wannan din dole ne a je a samu likita ya bincika, likitan gynae wajen haihuwa su bincika su gane. An ce wai iska ne dai, ƙwarai da gaske, amma iska ba irin ta Malam Bahaushe ba. Iska ta Malam Bahaushe shine za a ce ko jinnu da sauransu. Iska tana iya taruwa a cikin hanjin dan adam, ya zama na cewa tana bashi matsala, ya ji duk ba daɗi da sauransu. To idan wannan ne, akwai binciken da za a yi da magunguna za a bata, amma sai an ji asibiti an tabbatar da menene yake damunta. Kuma tun da kin taɓa haihuwa, ba zai yiwu a ce ko damuwa ba ne, dan damuwa shi ma yana iya sa irin wannan, watakila mace ta ga cewa kamar tana da ciki da sauransu. To amma ke kin taɓa haihuwa, babu hurumin a ce kin sa wannan damuwa ta dame ki haka da sauransu. Sannan kin yi magana kina da infection da discharge. Idan wannan discharge yana miki kaikayi, to matsala ne, ko shi zai iya sa miki wannan damuwan da kike ji da sauransu. So ya kamata shi ma a je a bincika, likita su duba wajen gynae, a baki magani, insha Allahu zai abin gannan. Sannan sai Malama Fatima ta yi tambaya cewa ita tana da ciki, sannan kuma ta je test sai aka ce mata wai tana da hepatitis. To shi ciwon hepatitis, idan mutum ba yana da damuwa, watakila idonsa ya canza ya yi rawaya, watakila ya na zazzaɓi, jiki ba daɗi, ya fara sumbatu da sauransu ba, shine ake kiransa acute hepatitis. To idan ya zama na cewa liver ɗin, hanta ne dama, ita wannan ƙwayan cutar virus ne, tana shafan hanta. Idan hantan ta zama na cewa ta shiga wani yanayi na matsala, shine zai sa mutum ya fara ɗan sumbatu, mutum zai fara ganin idonsa ya canza kala, ya yi yellow da sauransu. To a wannan matsayin shine za a ba da shawaran cewa to kar ya ci wani abinci nau'in protein, su nama, su wake da sauransu, su mai, duk abin da za a yi shi da protein. Saboda idan aka ci protein shine yake ƙara rikita jiki. Wannan ainihin in aka markaɗa protein ɗin nan, wani sinadarin da yake fita daga cikinsa zai wuce liver, don ita hanta ita ce take kamar boda da take tace masu shiga da fita. Kamin jini ma ya to hanji, ya to zuciya, a buga shi ko ina, sai ya shiga ta cikin hanta. Idan ta zama tana da matsala, to dole sai a bar a kiyaye abin da zai kawo damuwa. Shi yasa a wannan lokacin akan ce to kar mutum ya ci abinci nau'in protein, amma zai iya cin carbohydrate, misali sai a ce tuwo, su rake da sauransu. To idan kawai hepatitis ne kawai aka yi mutum test aka ce yana da shi, test ɗin da ake yi shine ana kiransa hepatitis B surface antigen. Shi wannan hepatitis B surface antigen ba wai ciwo ba ne, shi yanayi ne. Misali a ce kawai mutum ya zo, ana duba mutane a kasuwa, sai a ce a duba duk wanda aka musu tsage a fuskansu. Duk wanda aka mishi tsage a fuskar, misali ne yanzu ga fashin goshi da sauransu, waɗansu an tsaga nan uku uku, waɗansu kuncin ne aka tsaga da sauransu. Ai idan aka ga mutum, eh, wannan ai daga wuri kaza yake, a daga Maiduguri ne, a dan Banufe ne wannan, a wannan ai an same shi daga Kogi State ne. Kawai alaman da yake nuna kenan. Hepatitis B surface antigen abin da yake nunawa shine mutum ya taba cin karo da hepatitis. To a lokacin da yake da hadari shine farkon haduwarsa da hepatitis ɗin mai faru? Abu uku za su iya faruwa. Na farko, zai iya yiwuwa jikinsa ya yi yaƙi da wannan ƙwayan cutar, ya control ɗinta, ya zama na hepatitis B surface antigen ma ba zai samu ba, ya warke. That means kenan jikinsa, garkuwar jikinsa ta yi ƙoƙari ta yi clearing wannan infection ɗin daga jikinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, zai iya yiwuwa ido ya canza, ya rawaya, jiki ya rikice, mutum ya suma watakila, ko kuma ya ba daɗi a zo da shi asibiti, hanta ta kasa aiki kenan, ana ce masa liver failure.
Wannan za a je da shi asibiti. Wani bi za zo har da su watakila damuwa na rashin iya bacci da sauransu. To a yi treatment, mutum ya warke. To sai na uku, wanda shine ya fi kowane lalacewa, hantar ta lalacewar da ta kasa aikin da za ta bar mutum ma ya ma san me yake ciki, ya suma, watakila yana aman jini, yana bayan gida da jini. To yawanci wannan ma mutuwa suke, fulminant hepatic failure ake kiransa. To wannan duk yana faruwa ne a lokacin da mutum ya zo ya ci karo da wannan ƙwayar cutar hepatitis nan. So idan Allah ya taimaki mutum ya zama kashi na ɗaya ne ko kuma na biyu, that means watakila jikinsa ya iya controlling, ko kuma jikin ya ɗan ji jiki amma dai an warke, to za a bar shi da tabo. Shine ne maganan wannan scar ɗin, an yanka mutum goshi, watakila an tsaga kumatu da sauransu. To wannan alama ɗin ita ce hepatitis B surface antigen. To shi ma abu biyu zai iya faruwa: ko dai shi kenan hepatitis B positive amma ba wani abu da yake faruwa, kawai dai tabo ne gashi nan. Misali mu ga mu da tabo, ai ba wani abu, kawai dai shaida ce gashi nan an riga an mana bayan da muka iya. Ko kuma a ciki akwai wuta tana ruruwa ba a sani ba. To abin da ya kamata likita ya yi shine a ɗauki jini a gwada hanta tana aiki. In zai yiwu a je a gwada ita ainihin hantan, a gutsiri hantan, a je a sa a madubin likita histopathology su duba, eh, wannan hanta structure ɗinta din take da komai da komai lafiya lau, ba abin da ya same ta, shikenan, insha Allah ba wani damuwa. To amma idan ya zama cewa sun duba suka ce akwai matsala, to sai akwai lokacin akwai magunguna da za a bayar, kuma ba ma abinci za a ce mutum kai ya ci ba, magunguna ne wanda za su taimaka wa hantar ta warke, ta fito daga rudani. Amma kamar na farkon nan, shi kawai yana da hepatitis B ne, watakila ba abin da zai faru ma, ya warke shi ma, kuma ba ma zai iya cutar da kowa da wannan hepatitis din nashi ba. To wannan su ne abubuwan da suke faruwa idan akwai hepatitis. To shi ciwon hepatitis idan ya kasance cewa watakila abokin zama ko abokiyar zama suna da shi, to abin da ya kamata a yi shine shi abokin zaman da ba shi da shi ya tafi asibiti a gwada shi, yana da shi, ya riga ya samu ko bai samu ba. Saboda yadda ake ɗaukar sa hanyoyi ne, wani misali na jini, don ita hepatitis B ana kiranta serum hepatitis. Idan duk wani mu'amala da zai sa jini ya haɗu da jinin wani, to za a iya ɗaukan hepatitis. Ana iya ɗaukansa ta jima'i, ana iya ɗaukansa idan jini ko ana abu yanke, ko an yanke farce ko wani abu, kamar da yadda ake ɗaukan HIV haka ake ɗaukansa. To idan mutum ya zama na cewa bai ɗauka ba, abokin zaman ko abokin zaman bai ɗauki ciwon hepatitis ba, to shi akwai allurar rigakafi da ake yi na recombinant DNA vaccine wanda ake yi wanda zai kare mutum. Akan yi shi wata 3 a jere, amma sai an tabbatar mutum ba shi da wannan hepatitis din. So shawara kenan da zan ba ita wannan malama Fatima da ta tambaya cewa ya za a yi da abokin zama ko da abokiyar zama, sai a je a yi bincike. Idan wanda ba shi da shi din bai ɗauka ba, sai a yi masa rigakafi. To ina ganin watakila wannan shi ne. To sai tambaya, ok, ba mu karasa tambayan bacci ba, bari mu karasa tambayan wanda ba sa bacci. Ina bayanin bacci, malamai sun describing bacci, sun mana bayanin bacci mai tsawo da mara tsawo da mai nauyi da mara nauyi da sauransu. To bacci a ɗan adam, yanda mota take da giya da ake canzawa, giya 1 ta tashi da ƙarfi, giya 2, giya 3, giya 4, waɗansu har 5, haka bacci yake da matakai na hutawa. Idan mutum ya fara bacci na farko, zai canza giya ɗaya, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. To a lokacin da mutum yake sakewa ya huta, jiki ya samu natsuwa, ƙwaƙwalwa ta huta, shine idan ya kai ya gama canjin giyoyinsa gaba ɗaya na huɗu. Kamar yadda mota, bayan da za a yi mota kawai ka ɗauke ta a giya biyu kai ta ruga gudu, kowa ya ganka zai ce wannan ba ƙauye ne, watakila bai ma san da ake tuka mota ba, tana ta ihu ya haƙura. To shi ma bacci haka yake, idan mutum ya kai giya huɗu ya gama canjinsa gaba ɗaya, to zai huta. Irin wannan baccin ne idan mutum misali ya gaji ya gaji, sai samu ya dan samu yake shingida a kujera ya baccin minti 5, da an zo aka tashi shi, kai wani tashi ya tashi, zai ji kai haba ai ya huta. To kaga wannan baccin minti 5 ne. Amma mai tambaya nan yace yayi bacci tun yaushe ne da dare har gari ya waye, amma kamar yana mafarki ya tashi kuma bacci bai ishe shi ba. Wannan ba bacci ba, ya tsaya a giya ɗaya ne ko giya biyu kawai yana ta jin gari ya cika gari da ihu. To idan aka zo ana bacci a giya ɗaya ko giya biyu, ba a hutawa. Wannan kawai shine bayani. Mutum zai tashi da ciwon kai, zai tashi jikin shi na ciwo saboda bai huta ba. Saboda haka idan mutum bai yi wannan ba, maganin da yake shine to ko dai wani damuwa, misali Maybe akwai wani matsala da mutum yake ta tunani, ko yana jin tsoron wani abu, ko za a yi tafiya. Misali, mutum yanzu a ce shi kenan shi bai taɓa zuwa Maka ba, sai aka ce ai an biya masa Maka, amma ya saurari rediyo, za a kira su su zo camp. Sai ya zamana cewa rediyon nan suna aiki, kwana suke suna aiki, kuma za a iya kiransu ko ƙarfe 3 asuba ne. Ai wannan ma ba zai iya bacci ba, bai taba zuwa Maka ba, yana kwance kawai da yaji ko ya fara baccin ya sace, sai ma zai tashi rediyo kar ta magana bai ji ba. To wannan bai zai huta ba. Hutawansa sai an je an shiga jirgi ya tafi, to lokacin za a ga bacci zai canza giyoyin shi, baccin shi huta gaba ɗaya. To na ga wannan shine bayani na wannan. Idan mutum yana da irin wannan matsalar, sai ya ƙoƙari ya je asibiti a samu likita, watakila ya bayani a gano menene yake hana baccin nan. Saboda wato rashin baccin isasshe yana kawo matsalolin da za su haifar da mutum ma ya shiga rudu. Jini zai iya hawa. Idan jini ya hau, aka yi rashin sa'a aka je wajen wani likitan ko wani ma'aikacin lafiya aka auna, a jini ya hau, ai kenan hawan jini ne, a doka mutum maganin hawan jini bayan ba shi da shi. Yana shan maganin hawan jini nan zai zo ya mishi illa, ya kawo mishi matsala. Allah ya sauƙaƙe. To wannan kenan. To sai tambaya ta gaba, shi ma dai ina ganin kamar babu suna, ce assalamu alaikum likita, wai dan Allah me yake kawo ciwon hepatitis B, sannan wani irin zama ya kamata a yi da mai ciwon gudun kar a kamu da ita? Mun gama amsa wannan, yanzu nan muka gama bayani a kanta, muka yi maganan cewa idan abokin zama yana da shi, to sai shi wanda ba shi da shi ya je a mai test, idan bai ɗauka ba a je a yi mashi allurar rigakafi. Idan ya riga ya ɗauka, kamar yadda ne bayani matakai ne su ma, sai a je a yi bincike a duba hanta tana aiki. Idan hanta tana aiki, to sai a gutsire ta a duba akwai wani matsala da yake ruruwa wanda ba a gan shi ba. To idan akwai, likita ya san wani abu zai yi, ko wani likita aka sama inda ya san me yake yi. Idan kuma wataƙila ba ɓangaren sa ba ne, sai likita ya ji tsoron Allah ya tura gurin wanda za su taimaki mara lafiya, ba sai an galabaitar da shi tukunna, wataƙila kuɗinsa duk ya ƙare a mota ko a biyan test ba, sannan a ce ai ya kamata ya tafi guri kaza. To ina ganin abin da ya kamata aiki na nan gurin. Sai tambaya ta gaba, aka ce Africa TV 3, Allah ya saka muku da alheri da kuka kawo mana babban likita. To aka kawo likita dai. Likita, ina da ciki amma sai ya dinga ƙaiƙayi, yaya zan yi ne? Daga Ummu Abdallah daga Najeriya. To idan mutum yana da, tace tana da ciki amma cikin sai ya dinga ƙaiƙayi, ina kyautata zaton cikin nata ya yi girma babba. To idan aka yi ciki ya yi girma yana ɗame fatan ciki, watakila ya jata. To abin da yake faruwa idan ciki fata ciki din ta ɗame, kowannen ɗamewar zai iya sa ya zama na yadda jini yake zagayawa ya gamsar da kowane ɓangare na jiki, to ba zai a same shi wannan ya gamsar da fatan cikin ta ba da yake sama, saboda wannan kumburin da ya yi. To wannan ma zai zama ummul aba'isin ƙaiƙayi. Shawaran da zan bata a nan gurin shine idan ta taɓa haihuwa sai ta compare ta gani sauran cikin da ta sama da idan ya nisa, ko da yake bata maganan ko cikin nata wata nawa ba ne a nan, amma na tabbata cikin ya wuce wata 7, misali 8, saboda in ba ya girma haka ba zai kaikayi nan ba, dan abu ne wanda yake a fata. So idan yana mata haka to shikenan, bayanin da ne mata shi din ne kawai. Idan kuma watakila bai taɓa yi mata ba, to ba mamaki akwai wani dalili da zai iya kawo kaikayi a jiki, suna da yawa, sai ta ƙoƙari ta samu likitan fata a duba. Amma idan babu wani dalili ko kuma daman al'ada ne yana yi mata haka, to in ta yi wanka da ruwan ɗumi za ta ji ya sauƙi, saboda shi ruwan ɗumi zai sa hanyar jini ta buɗe, jini ya zo ko ina. Tana wanka da ruwan ɗumi shikenan kaikayi zai sauƙi, sai dai kuma zai kuma dawowa, tunda shi in ba an haife cikin ba watakila matsala tana nan. To ina ganin watakila wannan shine bayani na Ummu Abdallah daga Najeriya. To sai tambaya ta gaba, ya ce ina fama da matsalar zafin fitsari, kuma yana farawa ne tun zan yi fitsari har na gama, wato tun daga farkon fitan fitsari har ƙarshen fitsari yake zafi. To abin da yake kawo wannan a infection, ko da ke kan ce infection ban san me mutane suke nufi ba, amma infection shi yake kawowa. To ina ganin watakila kamar an gwada min ya kamata mi maza mu gama wannan abu, kamar lokaci yana so ya nuna mana hali, amma ina ga za mu iya amsa tambayan nan kamun mu rufe wannan shiri din. To infection shi yake kawo wannan damuwa din, shi yake kawo zafin fitar fitsari. Abin da ya kamata mutum ya lura da shi shine idan akwai abin da ake ce masa discharge. Discharge shine wani farin abu da yake fita a fitsari watakila da tare da zafi din.
To idan akwai wannan farin abin da yake fita, ya nuna cewa akwai ƙwayoyin cuta da suka shiga cikin mafitsara, watakila suke hayayyafa a gurin, shi ke kawo wannan. Kuma dama shi zo da zafi tun daga farko har ƙarshe. Yaya za ka yi ko yaya za ki yi? Eh, abin da za a yi shine a je asibiti, likitoci suna da gwaje-gwaje da za su yi su tabbatar da cewa wannan abin ga abin da yake kawo shi, ga kuma irin watakila matakan da za a ɗauka a yi maganinsa. Akan ɗauki fitsari a je a yi culture, za a ce ga ƙwayan cuta iri nau'i kaza ce, har da wani sensitivity test wanda zai ce eh, watakila ampiclox zai yi ko ciprofloxacin ko dai magunguna wanda an san su, wanda su ne za su yi magani, wanda in ba su aka rubuta ba watakila zai wahala a samu sauƙi. To ina ga wannan shine bayanin mai matsalar fitsari. Sannan kuma akan so idan mutum yana da damuwa irin wannan ta fitsari ya riƙa shan ruwa sosai, saboda ita koda kamar filta ce. Idan aka zo ana filtering, to ba wani toshewa da za ta yi misali. Sannan ko da shi infection ɗin ƙwayoyin cutar da suke hayayyafan nan, za a riƙa fitsarar da su, tun da su suna nan a ciki ne suna ta kawo damuwa. To ana so a sha ruwa sosai, sannan ana so kuma a yi test, a sha maganin da ya dace da irin wannan ƙwayoyin cutar ne yake kawo wannan. To ina ga shi bayanin shi kenan na wannan malamin. To sai tambaya daga Bala Bako daga Jos. Shi kuma ya ce yaron shi ne bai wuce wata 10 ba, amma yana yawan kuka sosai, kuma wayansa baya miƙewa sosai. Likita, me ya kawo haka? Daga Bala Bako Jos. To abin da yake kawo wannan, ko da yake dai ni ba likitan yara ba ne, abin da ya dace in yi shine in gaya maka cewa ya kamata a je a ga likitan yara, su za su yi bayani. To ba su kallon mu, ni ina ganin daga bayanin Bala Bako Jos nan gobe za mu dora a kai insha Allahu. Amma kamar an nuna min lokaci ya ƙure, so za mu tsaya a nan insha Allahu, sai gobe in Allah ya kai mu da ƙarfe 6 a lokacin Najeriya kenan, ƙarfe 8 lokacin Saudiya, insha Allah za mu dora a kan wani shiri inda muka fara yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masalam.
وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب وأجود خلق الله صدرا.